Su sauraron mu, barkan mu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku subscribe wannan channel ɗin tamu mai suna Africa Entertainment domin samun ƙwarin gwiwa tura muku videos da kuma rahotanni masu muhimmanci na al'amuran yau da gobe da kuma al'amuran da suka danganci masana'antar Kannywood da komai da komai. Mun gode. Minista Pantami ya yi Allah wadai da ɗabi'ar matasan Najeriya da neman aikin gwamnati maimakon sana'a da kasuwanci. An daɗe ana cece-kuce a ƙasar nan kan waɗanda suka kammala karatunsu ba su iya kare shaidarsu ba, ma'ana ba su iya kare shaidar abin da suka karanta ba, ko kuma a ce result ɗinsu ba, kuma ba su cancanci aikin da ake ɗaukar su su yi ba. Dr. Isa Pantami, wanda bai ji daɗin wannan abin ba da yake faruwa ba a baya, ya bayyana cewa hakan na shafar tattalin arzikin nan, ma'ana tattalin arzikin Najeriya yana samun naƙasu idan har wannan ɗabi'a ta matasa ta kasance a haka. Don haka ministan ya buƙaci waɗanda suka kammala karatu a ƙasar nan su kasance masu sana'o'in dogaro da kai, domin hakan zai taimaka wa tattalin arzikin Najeriya ya ɗore maimakon tsayawa sai an samu ayyukan gwamnati. Ministan sadarwa Dr. Isa Ali Pantami ya ce galibin waɗanda suka kammala karatu a cibiyoyin Najeriya ba sa iya yin aiki da abin da aka koya musu. Jaridar Vanguard ta tabbatar da wannan rahoto, a inda Vanguard ta ƙara rahoto cewa minista ya koka kan yadda 'yan Najeriya da suka kammala karatu ke neman aikin gwamnati maimakon shiga harkar kasuwanci, wanda hakan zai sa su ƙware wajen harkar kasuwa, su samu aiki kuma su ba da aiki. Ya ce ba za mu iya yin alfahari da iliminmu ba har sai mun tabbatar da cewar matasanmu sun zama masu dogaro da kai, sun zama masu bayar da aiki ba masu neman aiki ba. Ministan ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi a wajen bikin bayar da kyaututtuka a cikin garin Katsina. Dr. Isa Ali Pantami, kamar yadda lamarin yake faruwa a wannan yanayi, ya zama wajibi mu horar da matasanmu da kuma ɗalibai cewar aikin gwamnati fa ɓata lokaci ne. Ya kamata mu yi amfani da ƙwaƙwalenmu mu gano yadda za mu samu arziki, mu zamanto miliyoniyoyi. Domin me? Duba da cewa duk waɗanda suka mallaki abubuwa ko kuma kadarori a duniya ba sa aikin gwamnati, kasuwanci suke yi da kuma ƙirƙire-ƙirƙire. To Allah ya sa mu dace. Kar ku manta, a ƙarshe ku danna subscribe a wannan channel ɗin tamu, ku kuma taɓa ƙararrawar sanarwa, sannan kuma ku yi sharing bidiyon mu. Mun gode.